Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, suna na Yakubu Ahmad, wanda kuka fi sani da Yaksi. Ni nake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tsarabar Fim. Kamar har kullum, ina tare da
Khadija Bauchi.
Khadija Bauchi, muna miki barka da zuwa. A kaman har kullum, yau mun tsunduma ne tsundum a cikin fim ɗinmu mai suna Labari, wanda Aminu Saira shine producer fim ɗin kuma shine director. Za mu yi tsokaci ne akan fim ɗin. Yau tsokacin da za mu yi shine wani irin ilimi muka samu daga cikin fim ɗin Labari Na. A Malama Khadija, jaruma ce a masana'antar Kannywood. A fim ɗin Labari Na, an daɗe ana fim ɗin Labari.
Gaskiya.
Wasu irin ilmantarwa kike ganin cewa fim ɗin Labari Na ta samu?
Gaskiya da yawa.
Eh to, mu ɗauka, bari mu fara ɗauka, mu ɗauke shi daki daki. Bari mu ɗauka a fannin rayuwar Malam Bahaushe, inda fim ne na Hausa.
Eh, haka ne. Haka ne, kuma ka san fim da kusan faɗakarwa ne.
Faɗakarwa ne.
A fannin rayuwar Malam Bahaushe, ni ƙorafi na akan fim ɗin Labari Na a gidan Sarkin Gabas. So, abin shi ne gaskiya, abin da ya faru akan Sumayya, more especially yana faruwa musamman 'ya'yanmu Hausawa. Don su yare ba sa irin wannan abin, mu ne dai Hausawa. Kuma dama akwai da yawa a cikin al'ummar wanda suke amfani da damar da Allah ya ba su, sai su dinga ganin cewa su sun fi wanda suke ƙasa da su, kamar dai ba example yadda suke ɗaukan Sumayya a gidan.
Sumayya.
Ai cewa ita bata kai ba, ita talakawa ne wa. To ni shine dama abin da yake mun rashin jin daɗi a kai. More especially abin da 'ya'yan gidan suke mata, sannan kuma iyayensu ba sa ganin laifinsu. Mijinta yana santa kuma shi bai duba wannan bambancin. Irin yadda Abba ya ɗauke ta, haka ya kamata duk 'yan gidan su ɗauke ta, tunda ta zama ɗaya daga cikin 'yan gidan. Yawwa. So abin da Kilishi take yi, duk da cewa ita Kilishi darakta ne ya sata, ba halinta ba ne.
Amma ba kya ganin cewa za a iya samun mai irin wannan hali?
Da yawa. Ai wallahi Malam Yas, duk abin da kaga an nuna a fim yana faruwa exactly. Yana faruwa. Ai shi yasa na ce maka fim kamar faɗakarwa ne.
Faɗakarwa ne, tabbas.
Yana faruwa. To jan hankali na da zan yi akan mutanen Hausawa, wannan ɗabi'un ba daidai ba ne. Saboda in dai har auratayya ya haɗa ka da mutum, ko namiji ko mace, ba a duba ƙasƙancin shi ko wani abu da yake da shi a baya, ya riga ya zama naku, ya zama Yawa.
An zama ɗaya.
So a ja shi a jiki ne, a nuna mishi soyayya da ƙauna. Kaga a sanadiyan wannan ƙiyayyen da suke nuna mata, har sun sata a cikin wani hali wanda ba ta da haƙƙi, ba ta da haƙƙi, kuma an cutar da ita.
To mu koma baya baya, can baya, mu ɗauki rayuwar baban Sumayya. Baban Sumayya mutum ne wanda a ce irin kamar ya irin rayuwar bariki.
Eh, haka ne.
Asali ma tashin ta complete bai san ya aka yi ta tashi ba, irin wa'innan Yawa.
Ya gudu ya basu tun tana ƙarama.
To me kike ganin cewa yake kawo irin wannan, a ce har mutum ya bar iyalansa ya tafi yawon bariki, bai san cin su ba, bai san shan su ba?
Rashin imani. Rashin imani ƙararra shi ne wannan.
Ba kya ganin cewa akwai irin kamar takura na rayuwa da yake sa mutum ya irin wannan abu?
Malam Yas, ni a nawa babu wani takuran da zai sa ka tafi ka bar iyalinka da ƙaramin ɗa ko ciki ko kuma goyo, ka tafi wani duniya kana rayuwa. Fa a can inda kake rayuwa, Malam Yas, kana ci, kana sha, kana rayuwarka normal, ba abin da ka nema ka rasa. San zuciya ne, Malam Yas. Wallahi babu zaluncin da ya wuce wannan. Shi fa aure ana yin shi ne a turban musulunci, kuma har sai ka yadda ka amince cewa wannan matan ɗawainiyanta, komai, cin da shan da rashin lafiyanta, duk sai ka yi alƙawarin za ka ɗauka. Kenan ka karya alƙawari. Karya alƙawari ne. Kuma mun san mahimmancin alƙawari a addinin musulunci da kuma yaren Bahaushe. Karya alƙawari ne. Kuma ma wasu sai kaga in suka yi hakan ba kwana ɗaya ba, ba wata ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba.
Wani har shekara 10, wani
Wani har shekara 10. Kuma sannan daga dawo sai ka ce min wannan ɗan naka ne ko? Wallahi malam ya ko irin waɗannan samun mata masu haƙuri.
Amma abin da yake Abin da yake damuna shi ne, duk mutumin da zai yi irin wannan halin, ka tafi ka bar mace a irin wannan halin, kuma mutum zai iya bacci, ya kwanta ya bacci cikin nutsuwa, ya yi rayuwar shi cikin nutsuwa?
Sosai. Abin da ya faru da baban Sumayya, akwai da yawan al'umma wanda yanzu inda za ka ce, inda za ka kai a ce wani babban mutum ne, ka zo ka yi shela ka ce duk mace da take da irin wannan problem ɗin ta zo, za ka taimake ta, wallahi sai ka kasa irga su. Ai sau da yawa matanmu da suke shiga wani hali, ka gama matan aure ma suna bin maza, wallahi mazajen ne suke tura su. Akwai wanda suke da nasu, amma wallahi tallahi more especially mazajen ne suke tura su. Malam Yas, ka haihu da mace, ka tafi ka bar ta ba ci ba sha, kuma kai zaka je ka ci ka sha, baka san ya za a yi ta ciyar da wa'annan 'ya'yan ba. Ita kuma uwa ba za ta iya ba wallahi, in ɗanta bai ci ba, ba za ta iya sawa a bakinta ba. Ta gwammaci ta kwana da yunwa shi ya ci. To wanda za ta bashi ya cin ma ita kwana da yunwa ba ta da. Idan ba ta yi zurfin tunani ba malam Yaks, in ba tarbiyyar iyayenta ya shige ta sosai ba, me kake tunanin zai faru?
Komai ma zai
Maza tsoron Allah.
To amma, misali- Amin, Allah shirya da mu.
Masu irin wannan halin. Amin.
Yadda maman Sumayya ta karɓi mahaifi, irin kisan kafin da ta yarda da shi, akwai halayya da ta yi.
Ai ya ji
Ke a ganin ki wannan halayyar sun burge ki ko kuma a'a, bai kamata a ce ta yi wannan?
Sosai ma ko zan yi fiye da haka ma in ce. Wallahi ta burge ni. Dan in tana mishi ma daɗi nake ji in ce yauwa.
Haba, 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 malama Khadija, ke ɗaki da to ba su kallon mu da sauraron mu, kar da ya ku sha'afa, muna da cikin shirin mu mai suna Tsarabar Fim, wanda muke kawo muku tsokaci akan fina-finan mu na Hausa, irin abubuwan da muka koya daga ciki da kuma abubuwan da al'adu na malam Bahaushe wanda ya kamata a ce an gyara su a ciki da kuma wanda ya kamata a ce an cire su a ciki. Kar ku manta kuna tare da tashar mu na Da Sardauna TV, ku ci gaba da kasancewa da mu. Malama Khadija, akwai in muka dawo can, in muka dawo tsakiya, kusan tsakiyar fim din, labarin su Sumayya. Kamar soyayyar Kristo da Sumayya. Ni wannan soyayya ya daɗe yana damuna a ƙwaƙwalwa. Kina ganin cewa irin soyayyar Presdo ko kuma irin halayyar Presdo ana iya samun mutane masu irin wannan halayyar?
Akwai da yawa akwai, amma abin da zaka fuskanta game da Presido zai iya canjawa saboda soyayyar da yake wasu Sumayya. To ai haka yana faruwa so bila adadi.
Dama soyayya tana da ƙarfi a
La, tana yin fiye da haka ma. Sai dai abin da zan ja hankalin mu mata, in dai har Allah ya haɗa ki da namiji mai irin halin Presido ko kuma ga fiye da haka ma, tunda zai iya yin komai a sanadiyyar ki, to ki taimaka wa iyayen shi da shi kanshi, ki jawo shi turbar da ta dace. Ko da a ce ba kya son shi, ki yi haƙuri ki koya ma kanki san shi, ko dan saboda ki samo shi a halin da yake ciki. Ai duk abin da ta sa shi yana yi saboda farin cikin shi. So ne shi rayuwar shi ce a haka, shi kaddararsa kenan na mahaifin shi, haka Allah ya aiko mishi da ɗan, haka ya zama.
To misali yanzu a ce Allah ya haɗa ki da mai halayya irin na Presdo. Wasu hanya za ki bi ki ganin cewa kin dawo da shi, kamar yadda kika faɗa, kika ce ko da ba ta son shi ta koyi son shi saboda ta dawo da shi kan hanya. Wasu halayya, wasu hanya za ki bi don ganin cewa kin dawo da shi hanya?
Ai yana kyautata mata, shi kuma kyautatawa da tausayi yana sa soyayya. Ko da a ce ba ka san mutum, in dai na maka haka, dole za ka ji kana son shi a ranka, ko da ba 100% ba. So idan ni ce, wallahi zan nuna maka soyayya, kuma duk abin da ya dace a ce dan musulmi dan bahaushe ya yi ba, zan nisanta ka da shi. Eh, zan nuna maka bana so. Zan so ka, zan so shi sosai, malam ya, tunda soyayya tawa yake so. Ai in kaga yayi rashin mutunci, ya ganta da wani ne ko kuma to ita kuma hasali hankalinta ba akan shi yake ba a lokacin. To wallahi ko hankali na baya kanka, ba zan iya ka sani ba. Kuma zan koya maka yana din saboda in ceto ka, tunda kana so na kuma kana kyautata mu. Sai mu ci gaba da zama. Kaga ko ba komai na canja ka, kuma za mu hayayyafa ƴaƴanmu, kuma zan ba su tarbiyya.
Kuma iyayensa ma za su yi alfahari da ke, yan uwansa, duk wani mai son shi ya ga cewa ya dawo hanya na gaske, in ya zai ji daɗi.
Za su ji daɗi. Zai ji Kuma ko zuri'a Allah ya kawo aka samu, Kaga ka yi taimako kuma ka canja mishi rayuwa.
To jama'a masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Tsarabar Fim. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin abubuwan da za mu tattauna. Malama Khadija, muna miki godiya da zuwa tashar mu na Sardauna TV.
Normal ne, Malam Yams.
Assalamu alaikum.
The Sardauna TV.
Hausan.